Ministan kuɗi da gudanar da tattalin arziki Wale Edun ya ɗora alhakin hauhawar farashin da ake fuskanta a Najeriya a halin yanzu kan tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wale Edun ya ce buga takardun kuɗi na tiriliyoyin nairori da gwamnatin Buhari ta riƙa yi tsawon shekaru 8 ba tare da samun wani kyakkyawan tasiri ba. Hakan shi haddasa matsalar da ƙasar ta tsinci kanta a ciki na matsalar tattalin arziki. Ministan daina wannan jawabi ne gaban kwamitin kuɗi na majalisar dattawa a Laraban nan da muke ciki. A cewar ministan, za su bi diddigin yadda gwamnatin Buhari ta riƙa buga takardun kuɗi har na naira tiriliyan 22.7 da duk wata manufa da ke tattare da hakan. Ya ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Buhari a wancan lokaci ta baiwa babban bankin Najeriya umarnin buga takardun kuɗi har naira tiriliyan 22.7 a bisa tsarin da ake kira Ways and Means. Wannan tsari da Buhari ya yi amfani da shi tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 shine jefa Najeriya cikin matsanancin yanayi na hauhawar farashi. Ana iya tuna cewa dai gwamnatin Buhari ta yi amfani da wani tsari da CBN ya kira Ways and Means da ya dinga samar mata da kuɗaɗen toshe giɓin da ake samu a kasafin kuɗinta. A nasa jawabin, shugaban kwamitin kuɗi na majalisar dattawan, Sanata Sani Musa, ya ce za su ci gaba da gudanar da ire-iren waɗannan zama domin bujiro da hanyoyin da za a daƙile matsalar tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. Aƙalla mutum bakwai 'yan gida ɗaya da wasu mutum 38 sun game da ajalinsu a ƙauyen Bagir da ke ƙaramar hukumar Ukum a jihar Benue. Mutanen dai sun rasa rayukansu ne sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakanin wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga biyu da ke rigimar fifiko a tsakaninsu. Mazauna yankin dai sun ce lamarin ya faru ne a Talatar da ta gabata, al'amarin da ya sanya fargaba a zukatan al'ummar yankin. Waɗansu da abin ya faru a idon su sun ce akasarin waɗanda suka mutu ana zargin 'yan bindiga ne da batun neman kwatar iko ya haɗa da su wajen sasantawa. Bayanai dai sun ce cikin waɗanda suka mutu akwai akalla mutum 12 da ba su ji ba ba su gani ba, sakamakon ba ta kashin da aka yi tsakanin ƙungiyoyin biyu da kowanne ke kirarin karɓar iko da juna. Mazauna yankin dai da suka tsere daga gidajensu sun ce mutane da dama dai sun samu raunuka, yayin da aka nemi wasu aka rasa har dai zuwa yanzu. Wani basaraken gargajiya a yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya shaida wa manema labarai cewa a birnin Makurdi an fara samun tashin hankalin ne a safiyar Talatar da ta gabata. Ya ce shugaban wata ƙungiyar 'yan bindiga a Benue ne da ya garkuwa da wani shugaban 'yan bindiga daga jihar Taraba da ake kira Alhaji Gana da 'yan uwansa waɗanda suka shahara wajen yin fashi da garkuwa da mutane 'yan asalin unguwar Cin Kai, sannan daga bisani aka kashe su. Masarakin dai ya ce bayan sace waɗanda aka kashe ɗin, an biya kuɗin fansa naira miliyan 100 ga waɗanda al'amarin ya shafa, sannan aka ƙara naira miliyan 5. A cewar sa, kisan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin ne tun a ƙarshen makon da ya gabata ya tayar da hankalin 'yan ƙungiyar Alhaji Gana da ke can jihar ta Taraba. Wata majiyar soji da ta tabbatar da faruwar lamarin a garin Ukum ta ce an yi aron gaman ne tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindigar guda biyu. Majiyar ta ce an gano gawawwakin mutane da dama, amma dai bata bayyana adadinsu ba. Sai dai kwamishinan 'yan sandan Benue Emmanuel Adesina ya shaida manema labarai a Makurdi cewa an tura ƙarin jami'an 'yan sanda yankin domin dai tabbatar da cewa an samu lafiya da zama lafiya. A daidai lokacin da mayaƙan Boko Haram kuwa can a jihar Borno suka kona sabbin gidajen da aka gina domin dai sake tsugunar da 'yan gudun hijira a karamar hukumar Dikwa da ke jihar. Mayakan dai sun kutsa ƙauyen Gajibo da ke karamar hukumar suna harbin kan mai uwa da wabi, lamarin da ya hallaka mutum 25 tare da babbake gidajen mutane. A Lahadin da ta gabata ne dai mayaƙan ƙungiyar suka yi garkuwa da mutum 101, yayin da ƙananan yara 53 sai samari 48 da suka je neman icen girki a ƙauyen Gala. Wani ganau Mada Kundiri wanda ke hanyar zuwa Maiduguri daga Gamboru ya ce sojoji sun dakatar da motocinsu na kusan awa 3 a hanyar Lagomani kafin daga bisani su buɗe musu hanya bayan barazanar da aka samu. Ya ce na ga akalla 25 daga cikin sabbin gidajen da suke ci da wuta a ƙauyen na Gajibo da ke yankin Dikwa, a cewar Madu. Wani mazaunin garin Dikwa, Sharu Lawan, wanda ya tabbatar da harin na safiyar Talatar da ta gabata, ya bayyana cewa 'yan bindigar dai sun babbake gidajen ne tare kuma da yin awon gaba da mutane da dama.